Ga takaitattun labarai daga Dala 360 tare da Nisar Talir Muhammad. Ƙaramar Ministar Abuja ta bayyana ayyukan fasa rumbunan ajiye abinci da wasu mutane suka yi a birnin da cewa babban laifi ne. Dr. Mariya Muhammad ta bayyana hakan ne bayan kai ziyarar gani da ido don shaida irin ɓarnar da aka yi a wajen ajiye abincin da aka tatuke. A shafinta na X ta wallafa cewa, "Na je rumbun ajiye abinci a Gwagwa Tasha don tantance irin ɓarnar da zaune gari banza suka yi. Wannan abin ya wuce yunwa, babban laifi ne. Abin da na gani abu ne mara daɗi. Yanayi ne da wasu zaune gari banza suka wawushe duka hatsin da sauran kayan abincin da ke wurin." Gwamnatin jihar Gombe ta bayyana cewa mutum 95 sun kamu da cutar sanƙarau, yayin da cutar ta yi ajalin mutum shida a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Habu Ɗahiru ya sanar da haka, ya ce mutum shida ɗin da cutar ta yi ajalin su an same su ne a ƙananan hukumomi biyu a jihar. Mutum biyar sun mutu a ƙananan hukumomin Nafaɗa. Ɗahiru ya ce cutar ta fara bayyana a ƙaramar hukumar Nafaɗa ranar 18 ga watan Fabrairu, inda aka samu wasu da alamun cutar. Ya ce zuwa yanzu mutum 83 daga cikin mutum 95 ɗin da suka kamu da cutar an sallame su daga asibiti. Majalisar Dattijan Birtaniya ta yi watsi da shirin Firayim Minista Rishi Sunak game da aikin girke 'yan gudun hijira da masu neman mafakar da ke shigowa ƙasar a Rwanda, shirin da tun a farko ya gamu da kakkausar suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukan mu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram Dala 360 har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Karin maganar mu a yau cewa yake duniya ta ishi bagaruwa jima. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara labaran ya kuma tace Kabiru Sulaiman. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Sarta Halir Muhammad nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.